A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ta da hannu wajen ƙarin kuɗin man fetur. A kuma labaran za ku ji cewa ƙaramin ministan tsaro na ƙasar nan ya gargaɗi 'yan bindiga da su tuba ko kuma a aika su lahira. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa harin Isra'ila ya jikkata dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna Sadiqat Aisha Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 11 ga watan Oktoba shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta da hannu wajen ƙarin kuɗin fetur a ƙasar nan. A wata tattaunawa da manema labarai, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya ba ta da hannu wajen ƙarin kuɗin mai na baya-bayan nan. Ministan ya yi kira ga 'yan ƙasar da su ci gaba da ba NNPCL da gwamnati haɗin kai, gwamnati za ta yi amfani da kuɗin tallafin da aka cire wajen inganta fannin lafiya da ilimi da tsaro. Kamfanin mai na ƙasar nan wato NNPCL ya yi ƙarin kuɗin fetur a ranar Laraba, inda farashin ya tashi daga Naira 897 zuwa Naira 1,030 kowace lita a babban birnin tarayya Abuja, yayin da a jihar Legas ya tashi daga Naira 855 zuwa Naira 998. A jihohin Arewa maso gabas man ya koma Naira 1,070, a yankin kudu maso yamma Naira 1,025, jihohin kudu maso gabas ya kai Naira 1,045. Matakin da ya janyo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasar nan, inda suke ci gaba da neman Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wani abu kan tashin farashin man. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan abin da ya kira gazawarsa wajen tafiyar da sha'anin makamashi. Atiku Abubakar, wanda ya takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023, ya wallafa a shafinsa na X, wanda a da aka fi sani da Twitter, a ranar Alhamis cewa gwamnatin Tinubu ta lalata al'amura da sunan cire tallafin mai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya danganta matsalolin da 'yan ƙasar nan ke fuskanta da irin tsarin gwamnatin Tinubu kan yadda take tafiyar da sha'anin makamashi. Atiku ya kuma bayyana damuwa kan ƙamarin da hawa farashi ya yi a ƙasar nan. A wani labarin kuma, hukumomi a ƙasar nan sun ce sun soma wani yunƙuri na cire harajin VAT da kuma harajin shigo da kaya akan magunguna da kuma na'urorin lafiya. Sanarwar da ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar nan ta fitar ta ce a yanzu haka an kusan kammala tsarin da yanda shugaban ƙasa zai bayar da umarni a kai. Matakin zai tabbatar da cewa hukumar tara haraji ta ƙasa wato FIRS da kuma hukumar kwastam sun aiwatar da umarnin na cire harajin VAT akan magani da kuma na'urorin lafiya. A tsakiyar wannan shekarar, ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ya sanar da cewa shugaba Tinubu ya sanya hannu akan dokar samar da magani da sirinji da sauran kayayyakin lafiya a ƙasar nan. Ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle ya yi gargaɗi ga 'yan bindiga da su tuba ko kuma su aika su lahira. Matawalle ya yi wannan bayanin a ƙauyen Gundume da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto a lokacin da ya kai ziyarar aiki da sojoji ke a ranar Alhamis, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Ministan ya bayyana cewa tun da fari a ranar Laraba a wajen ƙaddamar da aikin soji, ministan ya yi kira da a ba jami'an tsaro haɗin kai domin samar da zaman lafiya a yankin. Da ya ƙetare, dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon sun ce wata tankar yaƙi ta Isra'ila ta yi lugudan wuta kan sansaninsu da ke kudancin ƙasar. Rundunar UNIFIL ta ce dakarunta biyu sun ji raunuka lokacin da tankar ta buɗe musu wuta akan hasumiyar da suke aikin tsaro, lamarin da ya yi sanadin faɗuwarsu. Tun da farko jami'an ƙasar Lebanon sun ce wani harin da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe ma'aikatan lafiya biyar a kudancin ƙasar. A nan kuma wasu rahotanni daga ƙasar Libya na cewa wani ɓangare na hukumomin ƙasar sun kama wasu 'yan ƙasashen Afirka baƙin haure baƙaƙen fata wanda yawancinsu 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar da Najeriya sama da 900 ne. Sama da wata guda kenan da ake riƙe da waɗannan mutane, sai dai har zuwa yanzu babu wani cikakken bayani game da inda suke. Tuni wasu da suka galabaita daga ciki suka fara mutuwa. Wani daga cikin waɗanda suka tsira a lokacin da aka kai sumamen ya shaida manema labarai cewa a ranar 6 ga watan Satumba ne jami'an tsaro suka kai musu sumame, suka kama mutanen ƙasar Nijar da Najeriya, wanda ya bayyana cewa shi ma yana cikin mutanen kafin daga bisani ya tsere. Wasu daga cikin farar hular na Nijar ɗin na ci gaba da kira ga hukumomin ƙasar da su sanya baki kan lamarin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ta da hannu wajen ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa ƙaramin ministan tsaro na ƙasar nan ya bayyana cewa 'yan bindiga su tuba ko kuma a aika su lahira. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa harin Isra'ila ya jikkata dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Lebanon. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shiryenmu da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.